Har yanzu hankalin Turawa ya tashi bacin da aka ɗauke musu wutan NEPA. Kan taƙaice muku, har akwai waɗanda suka rasa rayuwarsu saboda ɗauke wutan NEPA nan da aka yi fa a jiya. Ai ko ɗazu ana dawo musu da wutar sai kun ji ihu NEPA, ba za ku ji da kunnen ku. NEPA. Ashe ba a Najeriya kaɗai ake cewa NEPA ba. Tsokana ku nake, ba NEPA suka ce ba. Wanda ba sani ba, an samu ɗauke wutan NEPA a Europe daga shekaran jiya zuwa jiya, inda ƙasashe irin su Spain, Italy, wani ɓangare na Faransa suka samu matsala. Idan na ce matsala, ana nufin matsalar ɗauke wutar lantarki. Wani ɗauke wutar lantarki da aka yi ya jawo musu asarar maƙudan kuɗaɗe. Kun san akwai motoci electricals, nan take go-slow ya haɗe akan titi. Wanda suke cikin jirgin ƙasa mai lantarki ya tsayar da su a cikin daji, mutanen da ke cikin airport ba komai ya tsaya. Gari ko ina ya ɗau gudu, wasu wayoyinsu babu network, wifi ya ɗauke, POS ba abin da ke tafiya. Wasu shaguna aka suka rufe, kamfanonin da ke amfani da wutar lantarki wajen sarrafa kayayyakin su wasu suka yi damage kamar da gani ko ina. Wayoyi suka dinga mutuwa, babu batiri, kai aka yi dai asara ta maƙudan kuɗaɗe. Asarar da aka yi a iyaka Spain a cikin awa 23 fa ta euro biliyan 1.6. Wannan shi zai ƙara tabbatar muku da cewa fa wutar lantarki fa babban ci gaba ce. Ɗauke wutar lantarkin nan kaɗai yasa asibitoci suka koma amfani da backup ɗinsu, aka samu matsalar ruwa, matsalar abinci, suka shiga matsanancin hali a cikin awanni 23 zuwa 24. Har yanzu magana nake gaya muku, wutar bata taɓa dawo, bata gama dawowa a ko ina ba. Kuma an kwashe shekara da shekaru kafin a ɗauke musu wuta a Turai, shekara da shekaru. Sai inda ka zagaya fa ga labarin ake bayarwa wai an ɗauke musu wuta, wai ɗauke wuta ma abin labari ne. Na ce Allah ya ba mu haƙuri mu 'yan Najeriya. To wannan ci gaban da muke gani a ƙasashen waje dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana shi ƙasashen mu. Allah ya sa mu dace. Musabbabin dalilin da ya kawo wannan ɗauke wutar lantarkin fa, an ce cyber attack ne, wato 'yan damfara ne, ko in ce 'yan kutsen yanar gizo ne za a ce, suka je suka amfani da hanyar da su suka katse shi fa domin su yi amfani da su yi damfarar da za su yi. To yanzu ba a tabbatar da cewa su ne ko ba su ne ba, domin ba a ga iyaka damfarar da aka yi ba. Amma kuma ta ɗaya ɓangaren sun ce fa canjin yanayi ne ya kawo wannan abin, domin duk da na gaya muku ana zargin 'yan kutsen yanar gizo ne, amma yanzu ba a tabbatar da dalilin da wannan abu ya faru ba. Amma dai ba abin da ya tabbata shine fa waɗannan ƙasashe guda uku, ko in ce huɗu, da waɗannan abin ya shafa a Turai fa sun tafka babbar asara. Kuma babban abin da zai mamaki, ba wai su kaɗai suka tafka babbar asara ba, domin wannan Europe ta gaba ɗaya, nahiyar Turai sun tafka wannan babbar asara, domin waɗannan ƙasashen ba ƙaramin rawa, babbar rawa suke takawa ba wajen kasuwanci a Turai. To alal misali, ku ne kuna kasuwanci da kai da abokinka, ka tura masa ya turo maka. Duk sanda ya samu matsala bai turo maka ba, kai ma za ka kwashi asara. Ba wai ɗaya daga cikin hanyoyin da nake gaya muku sauran ƙasashen za su kwashi asara kenan, ba wai shi ta hanyar nan ba. In dai kuna kasuwanci tare da mutum, kuna alaƙa da shi, maƙocinka ya samu asara fa, ko ba ta same ka ba, wataran za ka je ka bashi compensation. Alal misali, maƙocinka ya yi gobara, kana zaune za ka je ka ɗan taimaka masa, to kai ma asara za ta shafe ka ta kai tsaye ba. To wannan asara ta shafi Turai baki ɗaya. To muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar musu da alkhairin sa, Allah ya sa ya mayar musu da mafi alkhairi. Mu ma Allah ya ba mu irin waɗannan makamancin ci gaba a ƙasashen mu ta Najeriya, a ce mu ma aka ɗauke wuta abu ya zama abin labari. Na mu yanzu mun saba ɗauke wuta, wutan ma mu tun da na je wancan karin ma unguwar mu har na tafi ma bai fi sau biyu aka kawo ta ba wallahi. Allah ya sa mu dace.